Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau za mu fara karanta muku wani sabon littafinmu mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga ɗaya daga cikin marubutan yanar gizo mai suna Sis Naja'at. Kada ku manta, Kundin Bahaushiya TV ta shirya tsaf domin nishaɗantar da ku, ilimantar da ku, haɗi da faɗakar da ku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro channel ɗinmu na Kundin Bahaushiya TV, kada ya manta da danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Marubuciyar ta fara da shafi na farko. Kotun cike take maƙil da jama'a, kowa ya natsu ana sauraron shari'ar da ake yi, ana jinjina ma hukuncin da alƙali yake yankewa. Wata shari'ar ta baka tausayi, wata kuma ta baka haushi, sai dai babu yadda za ka yi. Mai karanta ƙara ne ya ci gaba da karantawa, inda ya ce shari'a ta biyar wadda take ta ƙarshe a wannan ranar ita ce shari'ar Jawahir, wadda ake zargi da laifin kisa, ta kashe mutane ɗaiɗai har bakwai tsawon watanni 10 da suka shuɗe. Inda dangin waɗanda ta kashe suke ƙararta, suke so a bi musu rayukan 'yan uwansu. Ana ta zaman ƙarar, amma har yau ba a samu an kammala ba. Idan Jawahir tana kusa, ana so a gurfanar da ita a gaban kotu. Wasu 'yan sanda ne guda biyu suka tafo da wata yarinya wadda ba za ta gaza shekaru 22 ba, hannunta da ƙafafuwanta duk an ɗaure su da kata, da ƙyar take tafiya, suna biye da ita a baya har aka isa da ita a daidai wajen da aka tanadar mata don ta tsaya. Alƙali ɗagowa ya yi daga rubutun da yake yi, ya kalli matashiyar yarinyar, ya duƙa ya ci gaba da rubutun shi. Mai karanto ƙara ne ya ce, kotu tana buƙatar ganin lauyan wadda ake ƙara da lauyan masu ƙara. Ɗaya daga cikin lauyoyin da suke zaune kujerar gaba ne ya miƙe, ya juya ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Musa Bello MB, ni ne lauyan 'yan uwan waɗanda aka kashe. Jinjina kai alƙali ya yi, nan mai gabatar da ƙara ya ce, kotu tana buƙatar ganin lauyan wanda ake ƙara. Shiru kotun ya yi, nan aka sake maimaitawa, sai can ɗaya daga cikin lauyoyin ya miƙe ya ce, Allah ya gafarta malam, lauyan wadda ake ƙara Allah ya yi mishi cikawa wata 2 kenan da suka wuce. Gaba ɗaya kotun surutu ta ɗauka, nan alƙali ya ɗago ya ce, ya rasu? Mai karanto ƙara ne cike da ruɗewa ya ce, Allah ya gafarta malam, Barista Musin ne, kuma wancan lauyan ɗin da ya fara tsaya mata, idan ban mance ba, shi ma mutuwa ya yi. To ya aka yi duka lauyoyin nata har biyu suka rasu? Shiru alƙali ya yi, sai can ya ce, wannan baya cikin huruminmu, tunda bamu isa mu hana mutum tafiya ba idan lokacin shi ya yi. Sai dai kotu tana so ta ga wanda zai tsaya ma wadda ake ƙara. In kuma ba ta da lauya, to hukunci zai hau kanta kamar yadda kotu ta zartas, za ta mata ɗaurin rai da rai ko a kashe ta. In kuma ita za ta iya kare kanta, to kotu na so ta fito ta yi mata bayanin yadda aka yi mutane ɗai-ɗai har bakwai suka rasa rayuwarsu ta hanya ɗaya. Yarinyar duƙewa ta yi ƙasa cike da tashin hankali ta fara rusa kuka, inda gaba ɗaya kotun ta kacame da surutu. Alƙali teburin da yake gaban shi ya buga, nan kotu ta yi tsit.
'Yan rubuce-rubuce ya yi, sannan ya ɗago ya ce, "Wadda ake ƙara tana da abin da za ta ce ko za ta iya kare kanta?" Ɗagowa ta yi daga dukiyar da ta yi tana mai ci gaba da kuka. 'Yan sandan da suke tsaye kusa da ita ne suka daka mata tsawa suka ce ta yi ma mutane shiru. Ƙoƙarin haɗiye kukanta ta yi, nan mai karanto shari'a ya sake cewa, "Wadda ake ƙara, ko za ki iya kare kanki?" Jikinta gaba ɗaya rawa yake, nan ta sa hannu ta dafe kanta, lokaci guda ta sulale ƙasa a sume. Mai karanta ƙara ne ya ce, "Subhanallahi, ta suma." Alƙali ɗagowa ya kalle ta sannan ya ce, "Za mu ɗaga wannan ƙarar zuwa sati 2 masu zuwa. Lokacin muna sa ran wadda ake ƙara ta dawo cikin hayyacinta. Yanzu a je da ita a bata kulawar da ta dace, sannan za a ci gaba da tsaronta a gidan yari, wato prison, kamar yadda ake yi." Bubbuga tebul ya yi, nan wasu 'yan sanda uku mata suka zo suka ɗauke ta suka fita da ita. Tunda aka fara shari'ar gaba ɗaya hankalin shi ya tattara yana kallon yadda komai yake tafiya, musamman ma shari'ar yarinyar da ake zargi da kisan mutane har bakwai. Bubbuga tebul ɗin da alƙali yayi yasa duk suka miƙe gaba ɗaya, nan alƙali ya tafi. Mutumin da ke sanye da riga irin ta lauyoyi komawa ya zauna tare da kallon na kusa da shi ya ce, "Barista Junaid, me kake tunani a game da wannan shari'ar da ake ta wannan yarinyar? Kana tunanin ita ce ta yi wannan kisan kuwa?" Murmushi wanda aka kira da Barista Junaid ya yi, ya ce, "In ba ita ba, wa kake tunani zai aikata? Ai ita ce, barista." Girgiza kai yayi ya ce, "Sam bata min kama da wadda za ta iya aikatawa ba." Da mamaki yake kallon shi ya ce, "Me kake nufi da hakan?" Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Ina so in tsaya mata a matsayin lauyanta." Zumbur Barista Junaidu ya miƙe tsaye ya ce, "Barista Faruk, ka san abin da kake faɗa kuwa? Na tabbata dan kana sabon lauya a court ɗin nan shi yasa baka san halin da ake ciki ba game da wannan shari'ar. Wannan yarinyar da kake gani ita ce ta kashe mutane bakwai, sannan lauyoyinta biyu da suka tsaya mata duk ta kashe su. Daga ciki har da Barista Musin da aka maido ka madadin shi. Ita ce ta yi silar barin shi duniya, don haka kar ka saka kanka a ciki domin shari'ar ta mai haɗari ce." Shiru ya yi kamar mai tunani, sai can ya juya ya kalli Barista Junaidu ya ce, "Ba zan gasgatar da haka ba har sai na gane ma idanuwana." Jinjina kai Barista Junaid ya yi ya ce, "Gane ma idonka daidai yake da rasa rayuwarka, kamar yadda su Barista Muhsin suka rasa tasu rayuwar a dalilin neman su cece ta. Don wannan yarinyar bana tunanin mutum ce, hatta cikin gidan yari idan duk wanda ya saki ya taɓa lafiyarta to bai kwana da rai. Don sau biyu ana fiddo mata biyu da suke a rufe sun mutu, a binciken da aka yi an gane cewa sun takule ta ne, faɗa ne a ranar, washe gari kuma aka tashi babu su. Shi yasa yanzu aka ware mata ɗakinta ita kaɗai. Shawarar da zan baka, kar ka jawo ma kanka abin da zai hana ka kwanciyar hankali, ka bar ta kawai a kashe ta." Barista Faruk murmushi yayi ya ce, "Har yanzu ban ji wata kwakwarar hujja ba da za ta sa in gaza ba, don haka ina nan akan bakana." Miƙewa Barista Junaidu yayi ya ce, "Har yanzu na lura baka fahimci inda zance na yi nufa ba." Barista Faruk ma miƙewa yayi yana murmushi ya ce, "Na fahimce ka, kar ka damu, za mu iya tafiya." Ɗaukar kayansu suka yi suka juya suka fita daga court ɗin, lokacin babu kowa ciki sai su biyu suka rage. Barista Faruk bayan ya koma ofis ɗin shi zama yayi yana so yayi aiki, sai dai shari'ar yarinyar nan ta tsaya mashi a rai. Kasa aiwatar da komi yayi, cikin ran shi ya ce, ta ya za a ce yarinya ƙarama ce take kisa? Anya kuwa ba sharri aka ja mata ba? Miƙewa yayi tsaye ya ce, "Wannan yarinyar kwata-kwata bata yi kama da wadda za ta yi wannan aika-aikan ba, don fuskar ta kawai zaka kalla ka gane hakan." Wayar shi ya ɗauko ya yi kira daga can ɓangaren, ana ɗagawa ko sallama bai yi ba ya ce, "Ka zo ofis ɗina yanzu ka same ni." Yana faɗin haka kashe wayar ya yi tare da komawa ya zauna yana juyawa bisa kujerar da yake zaune. Ba fi minti 10 ba nan aka fara knocking, umarni ya ba da aka buɗe ƙofar. Wani mutum ne sanye da rigar shi ta lawyers ya shigo, dan ɗan gajere ne bai da tsawo sosai. Tsayawa ya yi daga wajen ya ce, "Barista, gani." Barista Faruk nuni ya mishi da kujerar da take opposite da shi alamun ya zo ya zauna. Bai Musa ba, Ya zo ya zauna yana kallon Barista Faruk don jin abin da zai ce. Shi ma kallon shi yayi na ɗan lokaci, sannan a hankali cikin muryar shi mai sanyi ya ce, "Barista Bilal, wani taimako nake so ka yi min." Wanda aka kira da Barista Bilal murmushi yayi ya ce, "To oga, wani irin taimako ne ko aiki ne kake so in yi maka?" Shiru yayi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "So nake ka je ka samo min duk wani information game da yarinyar nan da ake shari'ar ta a kotu." Cikin rashin fahimta ya ce, "Oga, wace yarinya kenan?" Barista Faruk ɗan yatsa na fuska yayi sannan ya ce, "Wadda ake zargi da laifin kisa." Zumbur Barista Bilal ya miƙe a tsaye, a tsorace yake kallon Barista Faruk ya ce, "Oga, kar ka fara haka, na tabbata dan baka daɗe da zuwa ba sai sa baka san halin da ake ciki ba. Duk lauyan da ya yi ƙoƙarin tsaya mata zai iya rasa rayuwar shi. Ka rufa ma kanka asiri, kar ka jefa kanka cikin abin da zai zame maka matsala." Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Ban damu da hakan ba, don ina so in yi bincike sosai akan haka. In dai har na gane ba ta da laifi a ciki, ni zan tsaya mata a shari'ar nan, ban damu da in rayu ko in mutu ba. Fata na shine in kasance a bayan gaskiya a kowane lokaci." Cikin kiɗimewa ya ce, "Amma oga, gaskiya." Katse shi Barista Faruk yayi ya ce, "Ba shi na tambaye ka ba, ka je kawai ka yi abin da na saka." Cikin sanyin jiki ya ce, "To zan yi insha Allahu, zuwa gobe zan zo maka da duk wasu bayanan da suka dace." Daga kai yayi alamun to, sannan ya ce, "Za ka iya tafiya." Juyawa Barista Bilal yayi cikin sanyin jiki ya fita. Barista Faruk duba agogon hannun shi yayi sannan ya miƙe ya ɗauki suit ɗin shi ya saka. Ya daɗe idanuwan shi ya daɗe idanuwan shi da baƙin glass sannan ya ɗauki key ɗin motar shi ya fita, cike da taƙama yake taku. Wani lauya ne ya biyo bayan shi da wasu takardu a hannun shi yana cewa, "Yallaɓai, ga rahoton da muka samu game da case ɗin Alhaji Salisu da yake so ka tsaya mishi akan ƙarar da ya shigar a kotu akan wani gida da yake so a ƙwatar mishi na wani matashi da ya ce ya siyar mishi da gidan amma bai tashi daga gidan ba." Tafiya yake yana bin shi yana kora mishi bayani har sai da ya kai aya, sannan Barista Faruk ya juyo ya kalle shi ta cikin gilashin shi ya ce, "Ka je ka faɗa mishi ya canza lauya, don ni ba zan iya ɗaure ma ƙarya gindi ba. Na gama bincike akan case ɗin shi, ban ga wani ƙamshin gaskiya akan cewa gidan mallakin shi ba ne." Yana faɗin haka ya juya ya shiga motar shi ya bar court ɗin. A nutse yake tuƙi inda kiɗi mai daɗi yake tashi a cikin motar. A haka har ya isa GRA. A gaban wani tanƙamemen gida ya yi hon. Mai gadi da sauri ya zo ya buɗe mishi gate, ya cinna kan motar a ciki da motar shi a wajen da aka tanada don ajiye motoci ya je ya yi parking. Sannan ya fito hannun shi riƙe da briefcase ɗin shi ya shiga cikin babban gidan. Hayaniyar da ya jiyo ne a main parlour ya sa direct ya wuce part ɗin shi. Yana shiga ajiye yar briefcase ɗin shi yayi, ya cire kayan shi ya faɗa toilet don ya yi wanka. Bayan ya fito ya shirya kwanciya ya yi saman makeken gadon da ke cikin ɗakin tare da maida idanuwan shi ya lumshe. Ta haka ne na samu damar ƙare mashi kallo. Barista Faruk dogo ne, yana da haske sosai, sai dai ba za ka kira shi fari ba. Fuskar shi doguwa ce mai ɗauke da dogon hanci, bakin shi ɗan madaidaici ne. Idanuwan shi manya ne sosai, sannan yana da saje siriri a fuskar shi wanda ya taimaka wajen ƙara ma fuskar shi kyau. Gashin kanshi kawai zaka kalla ka gane cewa shi Bafulatani ne na asali, sai dai yanayin shi da ka gani zaka gane ba mutum ba ne mai yawan son hayaniya. Saurayi ne wanda shekarun shi ba za su gaza 29 ba. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ya buɗe lumsassun idanuwan shi, a hankali ya sauke su a ƙofar. Wata mata ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, tana kama da saurayin sosai, sai dai ita fara ce. Matar ba za ta wuce shekaru 47 ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta isa bakin gadon da ke gefen shi ta zauna ta ce, "Son, ashe ka dawo." Ɗan guntun murmushi ya ce, "Eh momsi, ban daɗe da dawowa ba." Shafa kan shi ta yi ta ce, "Kuma shine ka kwanta? Ka tashi mu je ka yi lunch, na san ka kwaso yunwa." Ɗagowa yayi ya kalle ta ya ce, "Mom," sai kuma ya yi shiru.
Murmushi ta yi a karo na biyu ta ce, "Oh sorry, su Hajiya Mai Jidda ce suka zo, ita ce ita da Nusaiba. Ya kamata ma ka zo ku gaisa." Cewa ya yi cike da shagwaɓa ya ce, "Mom, ina buƙatar hutu yanzu, please ki sa a kawo min lunch ina a nan, ba na son hayaniya." Matar ta ce, "Shikenan son, yadda kake so haka za a yi. Bari in kawo maka da kaina." Murmushi ya ce, "Thanks, Mom." Tashi matar ta yi ta fita, can sai ga ta ɗauke da tray ta zo ta ajiye saman wani ɗan center table. Ta ce, "Son, ka tashi ka ci. Bari in turo Nusaiba ta kawo maka drinks." Saurin cewa yayi, "A'a Momsi, please kar ki turo min ita yau, bana son yawan surutu, kuma kin san da ta zo damuna za ta yi." "Shikenan son, bari in je in kawo maka da kaina." Bai ce komai ba ya tashi ya nufi inda ta ajiye mishi abincin ya zauna ya fara ci. Bayan ya gama ya ɗauko system ɗin shi ya zauna ya fara research a ciki. Wayoyin shi ne da aka dinga kira ya sa ya ɗauko su ya kashe, ganin za su hana shi yin abin da yake son yi. Washe gari tun da ya je wajen aiki, files ɗin da ya gani kusan uku a ofis ɗin shi yasa ko kallon su bai yi ba. Ya wuce ya zauna, ko minti 10 da zama bai yi ba sakatare ya shigo gaishe shi. Gaishe shi ya yi sannan ya wuce wajen da files ɗin suke ya ɗauko ya kawo mishi. Ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan daga gidan Alhaji Kasim ne. Suna gayyatar ka a matsayin lauyan da suke so ya tsaya musu akan gadon su da dangin mamacin suke so su cinye. Sannan wannan kuma Alhaji Mamman ne ya aiko ya ce ya yi maka bayani duk wani abu da ake buƙata suna ciki. Sannan wannan kuma na Alhaji Bashir ne." Ya ɗaga mishi hannu da barista Faruk yayi ne yasa yayi shiru bai yi da bayani ba. Hannu ya miƙa mishi ya ce, "Ba ni na gidan Alhaji Kasim." Bai musa ba ya miƙa mishi ya ce, "Oga, sauran fa?" Cike da ƙosawa da maganar ya ce, "A maida musu, a ce na ce su samu wani lauyan." Juyawa sakatare yayi ya fita da files ɗin. Barista Faruk buɗe files ɗin da ya amsa yayi ya fara dubawa. Knocking ɗin da aka yi ne yasa ya ɗago kai tare da cewa, "Yes, come in." Barista Bilal ne ya shigo hannun shi riƙe da wani file. Zuwa ya zauna ya ce, "Sannu oga." Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Yauwa barista, ina fata dai ka samo min duk wani detail ɗin da ya dace." "Eh to, an samu abin da ya sawwaka." Miƙa mishi file ɗin yayi ya ce, "Sai dai duk ƙoƙarin da na yi ban samu full information ba wajen masu kula da prison ɗin." Buɗe file ɗin yayi ya duba ya ce, "Jawahir Muhammad Mai Kuɗi shine cikakken sunanta?" "Eh, shine sunanta, diyar wani hamshakin mai kuɗi ce, sai dai a yanzu mahaifin nata baya raye. Ana zarginta da kashe mutane kusan bakwai ko ma sama da haka ta hanyoyi daban-daban." Jinjina kai ya ce, "Shikenan, iyakar abin da ka samo game da ita kenan?" Gyara zaman shi yayi ya ce, "Sannan abin da na ƙara sani shine ita ce ta yi silar mutuwar Barista Mubarak a lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya tsaya mata. Kasancewar shi lauyan abokin mahaifinta ne, sai ya nemi ya taimaka mata wajen fitar da ita ta hanyar ƙaryata ƙarar. A daren ranar da zai rasu ya je prison ɗin ya gana da ita, lokacin da ya shiga ba a san abin da ya haɗa su ba. An dai jiyo ta fasa ƙara, nan ma'aikatan gidan yarin suka yi saurin zuwa don gane ma idanuwansu abin da yake faruwa. Amma abin da ya ba su mamaki shine an same ta ta shaƙe mishi wuya tana kuka, inda shi kuma yake ƙoƙarin ƙwace kanshi daga riƙon da ta yi mashi. Da ƙyar aka samu aka ɓamɓare shi daga hannunta. Nan ma'aikata suka fara bugunta, inda shi kuma aka fitar da shi ran shi duk a ɓace. Abin da aka kasa ganewa shine a matsayin shi na lauyanta menene ya haɗa su faɗa. Tafiyar da ya yi washe gari sai jin labarin mutuwar shi aka yi, wanda aka rasa dalilin haka, sai dai an same shi cikin jini." Barista Faruk idanu ya zuba mishi yana kallon shi. Barista Bilal ya ci gaba da cewa, tun daga lokacin aka dinga surutu ana cewa ko dai aljana ce ko kuma wani ya buɗe mata ta fita ta je ta kashe shi. Ko da dai ba a tabbatar da hakan ba, a duk binciken da aka yi babu wata hujja da ta nuna haka. Sai kuma Barista Musin, babban lauya kuma lauyan da ya kasance lauyan mahaifinta, wanda bayan rasuwar shi aka kawo ka a matsayin madadin shi. Barista Bilal ci gaba ya yi Da cewa a lokacin da za a yanke mata hukuncin kisa ne, saboda ba ta da lauya, shine shi kuma Barista Muhsin ya fito ya tsaya mata a matsayin lauyanta. Haka aka fara gabatar da shari'a, sau biyu aka zauna kotu. Wannan zaman da za a yi jiya shine zai kama na uku. To shine wata 2 da suka wuce aka tsinci gawar shi a can wani daji, sai dai ba a san wanda ya kashe shi ba. Barista Faruk aje biron da yake hannun shi yayi ya ce, kuma ba a yi bincike aka gano wanda ya kisan ba? Duk binciken da ya dace an yi, amma ba a samu komai ba a game da mutuwar shi. Ni dai gaskiya hankalina bai kwanta ba akan yarinyar can, dan ni ma kaina ina tantama akan shari'arta. Kar ka jefa kanka cikin halaka, ka bari kawai kotu ta yanke mata hukuncin kisa kowa ya huta. Girgiza kai yayi ya ce, ba zan bari a yanke mata hukuncin kisa ba har sai na tabbatar da ita ce mai laifin. Dan gaskiya a irin shekarunta bana tunanin za ta iya irin wannan aika-aikan. Cikin sanyin jiki ya ce, a'a barista, kar ka ce haka. Shiru barista Faruk yayi ya ci gaba da duba fayil ɗin da aka kawo nata, sai can ya rufe ya juyo ya kalli barista Bilal. Ya ce, Barista Bilal, ina nan akan batuna na son in taimaka mata, don haka zan je in yi magana da alƙali. Ko me kenan gobe bayan azuhur zan zo mu je ka raka ni a can prison ɗin. Tun kan ya rufe baki barista Bilal ya zumbur ya miƙe tsaye ya ce, ni kuma oga? Kallon shi barista yayi ya ce, eh, saboda ina son samun wasu bayanai daga wajenta. Barista Bilal kamar zai yi kuka ya ce, shikenan, Allah ya kai mu, zan yi yadda ka ce. Murmushi barista Faruk yayi ya ce, na gode sosai barista. Ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fita. Barista Faruk ci gaba ya yi da nazari akan fayil ɗin Jawahir kafin daga bisani ya tashi ya bar ofis ɗin. To ma sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.